Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Garwashi, inda babu shakka a yanzu haka dai muna tsaka da cikin cakwakiyar da Ma'u take fuskanta a wajen samari guda uku, inda ɗaya daga ciki, wato Alhaji Madu, ya dage kan cewa sai ta koma gidanta na aure, inda take ƙalubale da rikici a cikin wannan gida, sabida matar Alhaji Baƙo tana matuƙar tsanar Ma'u da irin halin da Ma'u za ta zo ta tarar a ciki da kuma irin abubuwan da Ma'u za ta samu a cikin wannan gida. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa matar Alhaji Baƙo ba ta son ta da ta shigo wannan gida. To idan kuma muka shiga wato gidan Alhaji Madu, inda matarsa tana da tsananin kishi kuma tana da tunanin cewa ba za ta iya zama da wata ba. A yanzu haka dai Alhaji Mudan ya yi alwashin cewa babu abin da zai hana shi ya auri Ma'u, inda tsananin son da yake wa Ma'u baya yi wa uwar gidan nasa wato ta yanzu. Inda a yanzu haka ma Alhaji Mudan ya tsani matar tashi a lokacin da ya ƙaurace mata gurin ganin yadda ta tsani Ma'u a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. Inda a wajen kuma aiki Asama'u, Ma'u ta haɗu da mai gidanta shi ma wanda yake tsananin santa da kuma muradin cewa ya aure ta, inda a lokaci guda a yanzu haka Ma'u ta fita daga layin waɗanda za ta yi aure. Inda a yanzu haka dai Ma'u ta tsani aure gaba ɗaya ma sakamakon irin ƙalubalen da take fuskanta a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, muna roƙonka idan ya kasance shi ne shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Har yanzu dai muna nan a kan bakanmu, inda mai gidan Ma'u a wajen aiki yana matuƙar santa, inda daga lokacin da Ma'u ta koma 'yar shara a ofis, daga lokacin da mai gidan nata ya ganta, sai kuma aka ba ta ofis a cikin wannan ma'aikata. Tsabar tsananin son da mai gidanta yake mata yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ko ba ta zo ba zai je ofis ɗinta ya zauna domin ya rinƙa tunawa da ita a duk lokacin da ya shiga ofis ko kuma yake waya da ita. To a yanzu haka dai babu shakka a yanzu Ma'u tana cikin wani mawuyacin hali ga samari waɗanda suke son su aure ta, guda biyu masu aure, ɗaya kuma marasa aure. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Garwashi. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure.